Shirin Muƙalar Ranar Lahadi wanda tashar Ashwar 360 TV ke gabatarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri namu na muƙalar ranar Lahadi na ranar 30 ga watan Janairu shekara ta 2022. Taken darasin namu na yau shine hikimar zaɓi.
Majalisar Malam Ashwar.
Gaskiya yanayin nan da daɗi yake. Wata irin daddaɗar iska da ke kaɗawa?
Kwarai ma kuwa, inda aka ce lokacin bazara yayi, kowa ya fi jin daɗin lokacin wallahi.
Kuma da yake shi lokaci ne da ba zafi ba sanyi, haka dai sai su sai su.
Salamu alaikum, barkanku da rana.
Wa alaikum salam, Malam Bakano, barka dai.
Ga guri nan zauna, dama ko muna ta jiran ka ka fito mu fara cin abincin nan.
A'a, ni kawai abincin nan alhamdulillah.
To ikon Allah, lafiya kuwa?
Kai, ai kawai abincin nan ku ci shi kun ji, kawai ku ci abincin.
A'a, ba fa lafiya ba fa.
Wallahi ni wani abu ne yake damuna. Abun ne yana ci mun tuwo a ƙwarya. Wai mutanen mu in dai baka da kuɗi shikenan kai banza ne kawai, baka da wani amfani.
Yanayin al'ummar ne gaba ɗaya ya lalace.
Ni ba shi yasa gaba ɗaya na ji dama ban ɗau harkar karatu ba. Wai da yanzu neman kuɗi na sa a gaba, ai da yanzu an kai inda aka kai alaji. Ga abokanmu nan dai kowa ya samu abin da ya samu. Gaba ɗaya nadaman ma zuwa fara zuwa jami'an nan nai.
Ah, ya subhanallah, har ta kai ga haka?
A'a to Malam Ashwar, mutum ne fa ga ilimin boko ga na addini, amma kawai in baka da sisi mutane ma ba sa ganin mutuncinka. Ni yanzu da kuɗi na nema tuntuni, ai da yanzu ana girmama ni alaji.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ah, Malam Ashiwar, ku ce kun samu wata dama kenan irin wannan waja haka. Ai kawai bari in zauna mu aika shi. Bismillah.
To ni fa Malam Inuwa kana bani mamaki. Da aurenka amma ka dinga zumuɗin abincin waje. A ba da Allah.
To Malam Iro, ai kai ka sanya ake ciki.
Ah, na san me. Uwar gidan ce bata iya girki ba ko me?
A'a, muna yawan samun matsala da ita ne. Gaba ɗaya ma ni zama a gidan ma damuna yake yi. Wallahi ji nake da ma ban yi auren nan ba.
Ilahi ya rab, subhanallah.
Kai kuwa me yasa kake faɗin haka?
To abun ne gaba ɗaya ba sauƙi, matsalar yau daban ta gobe daban. Da dai tiryan tiryan abun kamar gaske. Amma yanzu ka ni ji nake da ma ni ne ku da na fi farin ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya abun na ya kai intaha. Bai. Yanzu nan fa muke fama da Malam Bakano yana cewa da ma neman kuɗi yasa a gaban shi ba neman ilimi. Yanzu kuma kai ma kana ikirarin da ma baka yi aure ba. To wai me yasa haka yake ta faruwa ne?
Gaskiya dai abin nan abin dubawa ne.
Malam Bakano, ba komai ne yake janyo haka ba illa rashin sanin hikimar zaɓi.
Hikimar zaɓi? Kana nufin ba su zaɓi daidai ba kenan?
Kusan haka ne dai, amma da fara bari mu kai dubanmu zuwa ga matsalolin kai tsaye. Shi Malam Bakano matsalarsa ita ce yana shan wahala sakamakon zaɓar ilimi da ya yi. Yana ganin cewa waɗanda suka zaɓi neman kuɗi su suke jin daɗi. To abin nazari a nan shine, shi dama ilimi wahala ake sha a nemansa, a ƙarshe kuma a ji daɗi. Yayin da lokacin jin daɗin mai ilimi ya zo, duk sai ya kere na waɗanda suka samu daɗi a cikin jahilci. Zaɓi na ilimi yana buƙatar jure jinkiri ba wai gaggawa ba. At-ta'anni minallahi wal ajalati minash shaitan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce jinkiri daga Allah yake kuma gaggawa daga shaiɗan. Sai dai so da yawa ɗan adam yana son gaggawa. Kamar yadda Allah ya ce, kalla bal tuhibbuna al-ajila wa tadharuna al-akhirah. A'a, sai dai kuna son gaggawa kuma kuna gudun sakamakon ƙarshe. Shi kuma Malam Inuwa matsalarsa ita ce ta aure. Yana ganin cewa auren babu jin daɗi a cikinsa yanzu. To da yawa irin wannan yakan faru ne saboda mutum ya ɗora burin auren a bisa abin da ba haka ya kamata ba, ko kuma ya gina alaƙar auren a bisa abin da ba zai ɗore ba, abin da ba shi ne ainihin abin da ke inganta alaƙa da zaman tare ba. To wannan dole zai fuskanci ɓacin rai tunda bai samu abin da yake tsammani ba.
To yanzu Malam Ashura, yaya za mu yi zaɓin kuma mecece hikimar?
Na'am, wato a rayuwar mutum, Allah ya halicce shi da jigajigan zaɓi guda biyu, yi ko bari. Kamar yadda Allah ya ce, Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Lalle mun nuna wa mutum hanya, imma ya kasance mai godewa ko ya kasance mai bijirewa. Haka zalika kuma ya ce, wa nafsin wa ma sawwaha fa.
Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Wato da rai da abin da ya daidaita shi kuma ya nuna masa hanyar lalacewarsa da hanyar shiryuwarsa. Wanda ya tsarkake shi ya rabauta, wanda ya turbuɗe shi ya taɓe. To idan muka lura, za mu ga a komai na rayuwa mutum yana da zaɓi biyu ne manya, kuma kowanne zaɓi yana da daɗinsa da rashin daɗinsa, abin da ake kira advantage da disadvantage a turance. Misali, a cikin wannan yanayi na sanyi, mutum yana da zaɓi ko dai ya sa kayan sanyi ko ya ƙi sawa. Idan ya saka, to zai fuskanci rashin daɗi na ɓoye adon kayansa da jigilar kayan sanyin yayin da rana ta je tsaka, amma kuma za su yi masa amfani wajen kare shi daga takurar sanyi da kuma kare lafiyarsa. Idan bai sa ba kuma, sanyi zai takura masa, sai dai kuma ba ruwansa da ɓoye adon kayan jikinsa da kuma jigilar kayan sanyin yayin da rana ta buɗe. A halayya ma, ko mutum ya zama mutumin kirki ko ya zama saɓanin haka. Idan ka zama mutumin kirki, ka rabauta da ayyukan ƙwarai, za ka samu nutsuwar zuciya da girmamawar mutane, kuma a ƙarshe ka huta yin nadama. Amma fa kuma za ka yi ta jin cewa ka takura, ka hana kanka yin wasu abubuwa da zuciyarka ke muradi, kuma za ka iya fuskantar tsangwama daga wasu mutanen. Idan kuma ka zaɓi zama na banza, to za ka riƙa jin daɗin aikata abin da kake so ne, kuma a shararan mutane za su soka. Amma fa za ka zamo cikin tsoro da fargabar me zai faru gare ka, mutane na ƙwarai za su ƙyamace ka, kuma nadama za ta zo maka a ƙarshe. To kamar haka ne, idan ka zaɓi neman ilimi za ka ji daɗin samun haske na fahimtar rayuwa, kuma za ka ci gajiyarsa ta wajen kyautata mu'amalarka da mutane da kula da tattalin arziki yayin da ka yi zurfi a cikinsa. Amma kuma za ka yi ta shan wahala wajen nemansa, ka yi asarar abubuwa da yawa duk a sanadiyar cimma nasarar samunsa. Idan kuma ka haƙura da neman ilimin, to za ka yi ta jin daɗin hutawarka ko yin harkokin gabanka, amma kuma za ka ji rashin daɗi a sanadiyar kullewar kai da rashin sanin madosa a rayuwa, kuma ba za ka ci moriyar da mai ilimi zai ci ba a ƙarshe. Sannan idan ka zaɓi yin aure, za ka samu nutsuwa da kwanciyar hankali, ga kuma matarka tana kulawa da kai, ta agaza maka ta fannoni da dama, amma fa za ka fuskanci rashin daɗi ta fannin ɗaukar ɗawainiyarta da jure waɗansu halayen nata, tunda zama da mutum dole a halayensa akwai abin da ba zai yi maka daɗi ba. Idan kuma ka zaɓi kar ka yi aure, to fa ka huta da ɗaukar ɗawainiya da jure halayen mutum da sauransu. Amma kuma akwai rashin jin daɗi na rashin samun wannan nutsuwar da kulawar da mace za ta baka da kuma agazawarta.
Ƙwarai kuwa, na fahimci wannan sosai.
To amma Malam Ashwar, ya ake amfani da hikima wajen yin zaɓin?
Wannan shi ya fi sauƙi a kan fahimtar zaɓin. Idan mutum zai yi abu, to ya kamata ya duba ya fara gane zaɓuɓɓukan da yake da su, da kuma daɗi da rashin daɗi na kowanne zaɓi. To hikimar ita ce ya gane wane zaɓi ne shi a karan kansa zai fi iya jure rashin daɗinsa domin ya mori daɗin, ko kuma ya fara duba wanne ya fi buƙata, sai ya yi tunanin shi. Wahala da rashin daɗin da zai fuskanta a sanadiyar zaɓin ya cancanci muhimmancinsa. Yayin da mutum ya gama tunani da nazari, ya zaɓi abin da ya fi masa, to babu wata buƙatar ƙorafi ko damuwa akan rashin daɗin zaɓin nasa, domin ko ya san tuntuni akwai su kuma ya shirya fuskantar su. Kar mu manta, hadisi ya zo daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa hujibatin naru bishahwat wa hujibatil jannatu bil makari. An kewaye wuta da ababen sha'awa, kuma an kewaye aljanna da ababen ƙi.
Gaskiya mun fa'idantu sosai da wannan faɗakarwar, dan ni ban ma san haka abin yake ba.
Gaskiya kuwa, Allah ya saka da alkhairi. Amma yanzu mu ci abincin nan kafin fa ya wuce.
Sai mun haɗu a muƙala ta gaba in Allah ya kai mu. Allah ya sa mu dace. Amin summa amin.